Salamu alaikum. Sojojin ƙasar Chad sun ƙwace garin Dikwa mai mahimmanci daga mayaƙan Boko Haram. Shugaba Bashar na Sudan na yaƙin neman zaɓe duk da cewa 'yan adawa sun ƙaurace wannan zaɓe. Akalla mutane daga arewacin Afirka su 10 ne suka rasa rayukansu biyo bayan kifiyar kwale-kwalensu a yunkurinsu na tsallaka teku zuwa ƙasar Italiya. Kamfanin makamashi a Najeriya mai suna Selfat na hasashen cewa cinikin iskar gas zai kawo kuɗaɗen shiga masu yawa a shekaru 2 masu zuwa. A ƙarshe, kamfanin IKEA da Samsung a ƙasar Spain sun kaddamar da sabon na'urar hura batiran waya a taron na'urorin zamani da ke wakana yanzu haka a birnin Barcelona. Salamu alaikum.